Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na huɗu. Zuwaira ta ce to shi kenan. Nan ta kira lambar Gali ta sanar da shi tana son magana da Inna Mariya. Ya ce to bara ya kai mata wayar baya gida. Bai fi minti 3 ba ya yanke wayar ya kira. Umma ta ɗaga haɗe da yin sallama. Cikin murna suka gaisa da Inna Mariya ta tambaye su babu matsala dai ko? Umma ta ce i. Sannan ta sanar da ita maganar aikin da Riyanatu za ta je. Inna Mariya ta ce to ai babu matsala Bintu, tunda ba ma aikatau ba ne, ɗan aiki ne ba wani ba. Amma gaskiya ki yi mata faɗa ta riƙe mutuncinta da kuma gaskiya. Duk da na san halin Riyanatu yarinya ce natsatstsa, amma ki tunatar da ita. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Umma ta ce amin. Inna Mariya ta ce dama kuwa gobe nake so zan turo Gali ya kawo miki kuɗin tumakinki 15,000. Kun yi amfani da su sannan ki siya wa Riyanatu 'yan kaya, tunda an ce gidan masu hali ne. Umma ta ce to Allah ya kawo su lafiya. Inna Mariya ta ce amin. Wai kin san bayan tafiyar ku kuwa yadda Iro da Baffan Riyanatu Sule suka tashi hankalinsu? Sai da na je har gida na musu bayani tukun hankalinsu ya kwanta. Kuma Iro ya ce insha Allah zai zo ya riƙa duba ku tunda ya rasa Yaya Hajara, ke ma ba zai yi sakaci ya rasa ki ba. Hawaye ya zubo wa Umma saboda jin an ambaci Hajara 'yar uwarta, wadda bata san a raye take ko a mace ba. Cikin jan majina ta ce to na gode sosai, a gaishe da su. Ko da Inna Mariya ta ji muryar Umma ta san kuka ta yi, saboda jin sunan Hajara. Nan suka yi sallama. Zuwaira ta yi ajiyar zuciya saboda ganin Umma na goge hawaye ta ce, ki yi haƙuri duk da ban san me yasa kike kuka ba, amma ya kuka yi da ita? Umma ta ce babu matsala, duk mun amince. Sannan ta dubi Harira da ke kallon su tana washe baki. Jin sun amince ta ce, to yaushe za ta fara ne? Harira ta ce i yanzu gobe zan zo mu je gidan za a sanar da ita aikinta da lokacin zuwa da albashinta, sannan a faɗi ranar da za ta fara. Umma ta ce to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Zuwaira ta ce amin. Sannan suka yi sallama da Harira. Umma ta ƙwala wa Riyanatu kira. Da sauri ta fito daga falon Mama Zuwaira. Kallonta ta yi haɗe da kiran sunanta. Hakan ya sa Riyanatu gane cewa maganar da Umma za ta mata mai muhimmanci ce. Sai ta amsa a natse sannan Umma ta mata bayanin komai game da aikin da za ta fara. A tsorace cikin jin faɗuwar gaba ta ce aiki kuma Umma, sannan namiji wanda ban san halinsa ba, ni dai gaskiya, sai kuma ta yi shiru. Murmushi Umma ta yi saboda ta san abin da Riyanatu ke son faɗa. Bai wuce ta ce tana jin tsoro ba, saboda abin da Yarima Hamza ya so yi mata. A hankali Umma ta ce duk abin da za ki yi a rayuwa ki yi da zuciya ɗaya. Sannan kada ki saka zargi a ranki ko zato, saboda mafi akasarin zato ƙarya ne Riyanatu, kuma ba duka aka zama ɗaya ba. Duk lalacewar duniya da mutane ba za a rasa mutanen kirki ba, saboda ni ina ji a jikina wannan aikin da za ki yi alkhairi ne, ko yanzu ko nan gaba. Sannan kuma ba wai ina nufin ki dawwama da yin sa ba, a'a. Insha Allah abin da kika samu in kin yi 'yan watanni da shi za mu nemi wata sana'ar, ki bar aikin insha Allah. Ajiyar zuciya Riyanatu ta yi saboda ta gamsu da zancen ummanta. Sannan kuma Mama Zuwaira ta ƙara mata nasiha. Washegari Harira ta kira Hajiya Hafsa ta sanar da ita an jima suna nan tafe da yarinyar. Mom ta ce to, suka yi sallama. Sannan ta kira Abdallah ta ji wayarsa busy. Sai bayan kusan minti 25 ta kira sa ta ce ya zo falonta yanzu, kasancewar yana gida. Sallama ya haɗe da zama kusa da ita. Ya riƙe hannunta yana murmushi haɗe da cewa my sweet mom gani. Fuska babu walwala ta ce my son, da wa kake waya? Na ji wayarka busy. Murmushi ya yi ya ce wallahi mom Abba ne, gaskiya Abba ya dawo haka nan cikin familinsa. Yatsuna fuska ta yi haɗe da cewa da Allah rufe man baki. Tun da gani ai ba wani abu ba ne ba ko. Shiru Abdallah ya yi yana mamakin halin mom. Katse ta ta yi da cewa yau my son ka ga yau Friday ko? To insha Allah mai kula da kai daga Monday za ta fara aikinta. Yau ma za a kawo ta mu yi magana. Fuska babu yabo babu fallasa ya ce ok haɗe da tashi da nufin tafiya. Mom ta ce sai ina kuma? Ya ce zan je gun Hafiz ne. Yauwa mom, jiya me yasa kika hana shi shiga guna please? Ya maraice fuska. Fuska ɗaure ta ce to ubana ƙarata ya kai gunka ne ka hukunta ni ko me? To na hana saboda na isa ne. Cikin girmamawa Abdallah ya langaɓa kai ya ce ki yi haƙuri mom, ban san magana ta za ta ɓata miki rai ba. Ya faɗa haɗe da dawowa ya aza kansa a kan cinyarta. Shafa kansa ta yi ta ce shi kenan my son, na haƙura. Amma ka daina faɗa wa Hafiz sirrinka ka ji? Abdallah ya ce to. Sannan suka ci gaba da fira.
Da misalin ƙarfe 2:30 mai adaidaita ya sauke Harira da Riyanatu a ƙofar gidan Alhaji Kabir Girma. Bayan sun sallame sa suka nufi ƙaton gate ɗin gidan da Riyanatu ta shagala da kallo. Wani gefe na zuciyarta na jin faɗuwar gaba haɗe da tsoro. Gateman ne ya zo ya buɗe ƙaramar ƙofar shiga. Ko da ya ga Harira babu musu ya ba su hanya, saboda ya san ta, ta saba zuwa gidan. Harira ta kalli Riyanatu ta ce, "To 'yan nan ki kama kanki kin ji ko? Kada ki nuna kina da wayo kin ji?" Riyanatu ta ce, "To," haɗe da mamakin mai yasa Harira ta ce haka. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, yayin da Riyanatu ke yaba kyawun gidan a zuciyarta, har suka iso ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan. Sallama suka yi kafin su shige ciki. Babu abin da ke tashi a falon sai ƙamshin room freshener da turarukan wuta sai sanyin AC. Masu aiki ne ke ta kaiwa da kawowa, su suka amsa sallamarsu. Sannan bayan sun gaisa Harira ta buƙaci su yi mata magana da Hajiya. Sun kai kusan minti 20 zaune har zaman ya ishi Riyanatu. Ta kuma tabbatar matar gidan ba ta san darajar baƙo ba. Maganar Mom ce da ƙamshin turarenta ya dawo da ita tunaninta. Ɗago kanta da sauri ta yi, suka yi four eyes da Mom, su duka a tare gabansu ya faɗi, yayin da Riyanatu ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin yatsuna haɗe da izza Mom ta ce, "Wannan ita ce yarinyar?" Ta faɗa cikin gadara fuska babu walwala, yayin da wani ɓangaren zuciyarta ta tsorata da kyawun yarinyar. Harira ta ce, "I." Riyanatu ta yi saurin duƙawa ta ce, "Hajiya ina wuni?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice haɗe da cewa, "To da farko dai ina son ki buɗe kunnenki ki ji ni da kyau game da aikin da za ki yi." Cikin girmamawa Riyanatu ta ce, "To." Mom ta ce, "Da farko dai ranar Litinin za ki fara aikinki. Ki tabbata ƙarfe 7 na safe ta miki a gidan nan, saboda my son ƙarfe 8 na safe yake tashi. To kafin ya tashi kin gyara masa falon, sai ki wanke masa toilet kin haɗa masa ruwan wanka. In ya shiga wanka ki gyara bedroom ɗinsa kafin ki je kicin gun Kuku ki karɓo masa breakfast nasa, ki yi serving nasa. Sannan ki gyara wurin da kuma sake gyara bedroom nasa, saboda ba ya son ƙazanta, shi mai tsafta ne sosai. Don in har ba ki da tsafta za ku ɓata da shi gaskiya. Duk in kika gama zuwa ƙarfe 9 za ki iya tafiya, musamman in kina makaranta. Sai ƙarfe 2 kuma ki dawo, saboda 2:30 yake shigowa ya yi wanka ya ci abinci. Za ki ci gaba da kulawa da shi har ƙarfe 4, saboda yana fita kin ga in kina Islamiyya sai ki je. Daga nan ki wuce gida sai wata safiyar. Daga ƙarshe my son ba ya son surutu haɗe da shishshigi, ni ma haka. Sannan ban haɗa ɗana da kowa ba, muddin kika ɓata masa rai zan hukunta ki na kuma kore ki. Sannan kada ki yi zaton ɗana mutumin banza ne ki ce za ki ja ra'ayinsa da kyawunki, to ba haka Abdallah yake ba. Na sake gaya miki ki kular min da yaro kada ki ɓata masa rai." Jikin Riyanatu ya yi sanyi, jiki babu lakka ta ce, "To insha Allahu zan kiyaye." Harira ta ce, "Ai Hajiya ba ta da matsala yarinyar nan. Ban tambaye ki ba," Mom ta katse Harira, haɗe da zuge jaka ta fito da kuɗi ta miƙa wa Harira. Sannan ta ce albashinta a wata 30,000 ne, sai Monday ɗin. Harira ta karɓa sannan ta yi godiya sannan ta ce, "Ai Hajiya an yi hutun boko, ita kuma sai Islamiyya take." Mom ta ce, "Babu damuwa, akwai Islamiyya farkon layin nan, zan ma Ya'u direba magana a siya mata fam in ta zo sai ta riƙa zuwa." Godiya su Riyanatu da Harira suka yi kafin su yi sallama su fice. Mom ta bi bayansu da harara. Ko da suka fita a daidaita sahu suka hau. Har gida Harira ta raka Riyanatu ta masu Umma bayanin komai, da irin aikin da Riyanatu za ta yi da albashinta da saka ta Islamiyya. Duk sun ji daɗi sosai. Sannan Harira ta dubi Zuwaira ta ce, "Amma ina ganin kafin Monday ɗin ya kamata a koya mata kamar wanke bayi da yadda ake haɗa ruwan wanka da turare ɗaki da su mopping da sauransu, duk da na san za ta iya, amma gara a ƙara nuna mata gudun kuskure." Zuwaira ta ce, "To shi kenan, zan saka Fatima su je gidan su Yusra ƙawarta, tunda su ma masu hali ne sai ta ƙara ganin yadda ake amfani da komai." Harira ta ce, "To," sannan suka yi sallama. A cikin kwanaki 2 Riyanatu ta koyi duk abin da ake son ta koya, yayin da Riyanatu ke ta famar yaya za ta kasance da ita gobe Monday a gidan aikinta. Monday. Tun gurin ƙarfe 6:30 Riyanatu ta shirya cikin doguwar riga baƙa 'yar kanti. Ta saka hijab fara, babu wata kwalliyar da ta yi, daga powder sai kwalli ta shafa. Suka yi sallama da Umma da su Fatima da ke mata fatan alkhairi, ita da Mama Zuwaira. A daidaita ta hau ya aje ta a unguwar Nasarawa GRA. Bayan ta sallame su ta shiga ciki, kasancewar gateman ya san da zuwanta. Waiting parlour gidan ta nufa gabanta na mugun faɗuwa. Ta samu Mom da 'yan aiki, har ƙasa ta tsugunna ta gaishe da Mom. Ta amsa fuska a tamke.
Yayin da ta saka Ladidi ɗaya daga cikin masu aiki ta nuna wa Riyanatu part ɗin Abdallah. Suna zuwa ƙofar shiga part ɗin Ladidi ta juya ta tafi. Wani mugun tsoro ne fal a ranta, amma sai ta yi jarumta haɗe da yin addu'a a zuciyarta kafin ta murɗe ƙofar ta yi sallama. Babu kowa a falon. Tasbihi Riyanatu ta yi da ganin wannan ƙayataccen falon a zuciyarta. Ko'ina ƙal amma wai nan sai an gyara, sai ƙamshi ke tashi na room freshener a ciki. Ƙofar da ke cikin falon ta kalla, hakan ya nuna mata nan ne bedroom ɗin. Tsintsiyar da ta shigo da ita haɗe da mofa da wani towel ta saka ta fara gyaran falon haɗe da karkaɗe kujerun da kayan kallo, sannan ta yi mopping. Ta duba ta ga komai ya yi daidai. Sannan ta nufi ƙofar bedroom gabanta na dukan tara-tara. Ta yi knocking ya fi sau uku shiru. Hakan ya sa ta murɗe ƙofar ta shiga ciki a hankali haɗe da yin sallama, amma shiru. Bed ɗin ta saci kallo ta hango mutum kwance a tsakiyar, ya rufe jikinsa da alama bacci yake yi. Ƙofar da ke da kafet ta kalla, ganin har da slippers a kan kafet ɗin haka ya tabbatar mata da nan ne toilet. Addu'a ta yi ta shige ciki, sai zare ido take saboda a tsorace take. Sai da ta ƙare wa toilet ɗin kallo tukun sannan ta fara aikinta. A zuciyarta tana mamakin wai bayi ne wannan aka zuba wa kayan alatu haka, tamkar ba za a mutu ba. Lallai mutumin nan ɗan gata ne, sannan akwai muguwar tsafta gaskiya. Da wannan tunanin ta gyara toilet ɗin ƙal har tiles ɗin jikin bango sai da ta wanke, sannan ta wanke hannunta ta fito. Tana fitowa ta ga mutum tsaye gaban mirror daga shi sai towel iya gwiwa, da alama wanka zai shiga, ya ba da baya. Hakan ya sa ba ta ga fuskarsa ba. Ta tsorata ainun ta kuma razana saboda ba ta taɓa ganin namiji haka ba. Da sauri ta ɗauke kanta haɗe da cewa, "Ranka ya daɗe, ina kwana?" Har sau biyu jin ya yi mata banza sai ta nufi gurin bed don ta gyara. Shi kuwa Abdallah uffam bai ce ba kuma bai kalle ta ba ya wuce toilet ya rufe. Ƙarar rufe ƙofar ya ankarar da ita ba ya cikin room ɗin. Ajiyar zuciya ta yi a zuciyarta ta ce, "Oh ikon Allah, lallai mutumin nan bai san darajar ɗan adam ba." Cikin minti 25 ta yi wa bedroom ɗin fes. Ta duba kan mirror ta ɗauki air freshener ta feshe ko'ina har da falon. Tuni guri ya kaure da ƙamshi. Bedroom ɗin ta koma ta ajiye air freshener ɗin. Sannan ta duba wardrobe ɗin hagu, cikin sa'a ta ga bedsheet. Da sauri ta ɗauka ta canza saboda Fatima ta ba ta shawarar ta riƙa canzawa tunda an ce shi mai tsafta ne. Wayoyinsa da ta aza kan mirror ta je da nufin ta ɗauka ta mayar masa kan bed inda ta gani. A daidai nan ta ji motsin zai fito. Da sauri ta janye hannunta ta nufi ƙofar fita daga bedroom ɗin. "Waye zai fito miki da kayan da zan saka?" Ya faɗa cikin husky voice, tamkar ba shi ya yi maganar ba. Cak ta tsaya haɗe da juyowa suka yi four eyes da shi. "Masha Allah," ta ce a zuciyarta saboda ganin baiwar halitta a gunsa. Ta yi mamakin jin ya yi Hausa. Da bai yi magana ba sai ta ce Balarabe ne ba ya jin Hausa. Tsakin da ya ja ne ya sa ta janye idanuwanta daga barin kallonsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.